إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin 11 ga watan Safar, 11 ne ko? Na, ko 10, na 10 ga watan Safar a shekara ta 1442 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma shine 28 ga watan tara a shekara ta 2020 na lissafin miladiyya. Zamanmu na huɗu a tattaunawa da muke yi domin ƙarar junanmu dangane da muhimmancin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wajibcin binta da aiki da ita a addinin Musulunci, da kuma ƙoƙarin kawo tarihi na waɗanda suka karkace suka fara inkarin ita sunnar a matsayinta na maɓuɓɓuga ta ɗauko da kuma karɓar shari'a, da kuma irin shubuhohi da suke maƙalƙalewa, da yadda malamai suka yi bayanin waɗannan hujjoji domin warware su. To a wancan zama na uku a makon da ya gabata mun kawo ƙarshen, ko in ce mun tsaya dai akan wasu ayoyi. To amma saboda muhimmancin wasu na ga ya kamata mu ƙarasa su a yau. Na gaya mana ayoyi da suke magana akan wajibcin bin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sama da 100 a cikin Alƙur'ani. Maganar wajibcin abu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi riƙo da addini ta hanyar maganarsa da aikinsa da takaririnsa da kuma dai duk abin da yake addini daga gare shi. A makon da ya gabata mun karanta ayar Suratul Nisa'i, aya ta 65, inda Allah maɗauki ya bayyana mana cewa mutane ba za su zama muminai ba, ba za su yi imani ba har sai sun sanya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai hukunci a tsakaninsu. Ina ji ita ce da makaranta ta ƙarshe ko? Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi sudurihim hajaran mimma qadaita wa yusallimu taslima. Na'am? Na'am, na yi tsallake? Aha, thumma la yajidu fi anfusihim, na'am, harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Jazakumullahu khairan. Allah maɗauki ya ce ba za su yi imani ba har sai sun sa kai ne mai hukunci cikin abin da ya faru a tsakaninsu na mushajara, na saɓani, na husuma, na rikici, kuma ya zama cewa a cikin zukatansu ba za su samu wani ƙunci ba dangane da abin da kai hukunci da shi, sannan su miƙa wuya, miƙa wuya sosai, ba miƙa wuya sama-sama ba. Don muhimmancin sababin nuzulin wannan ayar shi yasa na dawo mu sake maimaita wannan ayar. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadithi daga Urwa ibn Zubair radiyallahu ta'ala an, cewa wata rana Az-Zubair ibn al-Awwam, babansa, Ya yi mukhasama da wani mutumi akan ban ruwa a gona, dangane da yadda za a ba da shi maƙocinsa ne, ruwa ne sai ya biyo ta gonar Azubair, sai kuma ya je gonar shi ɗaya bawan Allah, sai yake cewa dan mai Zubairu sai ya shayar da nasa kafin shi? To shine sai abu ya faru tsakaninsu, sai suka je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai musu hukunci, sai ce: "Isqiya Zubair, ya kai Zubair, ka shayar da gonarka, thumma arsilil ma'a ila jarika, sannan sai ka aika ruwan, ma'ana ka ja hanyar da ruwa zai tafi zuwa gonar ɗan uwan naka." To shi wancan wanda matsalar ta faru tsakaninsa da Az-Zubair mutumin Madina ne, yana cikin al'ansar. Faƙala al'ansari, sai wannan mutum daga cikin al'ansar sai ya ce: "Ya Rasulallah, an kana na ammatika?" Sai ce: "Ya manzan Allah, saboda shi Zubairu ɗan gwaggwanka ne, saboda shi ɗan gwaggwanka ne," domin a Zubairu ibn al-Awwam ɗan Safiya ne, Safiyatu binti Abdul Muttalib, wadda gwaggwace ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ‘yar uwar mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi. To ita Safiya ‘yar Abdul Muttalib ne, kamar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babansa Abdullahi dan Abdul Muttalib ne. Kaga tunda ‘yar uwa ce ga uba, sunanta goggo. To shine ita ta haifi Az-Zubair ibn al-Awwam. Shi wancan da ake rikici da shi akan wannan ruwa sai ya ce: "Ya Rasulullah, saboda dan gwaggwanka ne shi yasa kace sai ya fara shayar da ruwa sannan mu mu samu?" Ga wannan magana ce ta kai matuƙa wajen rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatalawwana wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, take fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama launinta ya canza. Sannan ya sake nanatawa, ya ce: "Isqi ya Zubair," ce Zubair, je ka shayar da gonarka, thumma ihbisil ma hatta yarji'a ila aljidr, ya ce sannan ka tsere ruwan har sai ya dawo, ma'ana kar ka ba wa ma wannan mutumin saboda abin da ya aikata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baiwa Az-Zubair haƙƙinsa sosai dangane da ruwan, yayin da wannan al'ansari ya riƙe. To wannan aya sakamakonta shine sai Allah Maɗaukaki ya saukar: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." A sakamakon haka, wannan hadithin akhrajahu al-jama'a, al-Imam al-Bukhari wa Muslim da Ahmad bin Hanbal da Abu Dawud da Tirmidhi da An-Nasa'i da Ibn Majah. Mutum bakwai ɗin duk sun rawaito wannan hadisi. Haka hadisi ne ingantacce. A wannan aya, duk da ita ce sababun nuzul, wani zai ce to tunda sababun nuzul ne ai zancenta ya ƙare. To amma abin da ya faru zaka kalla. Wannan hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, a cikin Alƙur'ani yake ko ba a Ƙur'ani yake ba? Wannan cewa a baiwa Zubairu dama ya ja ruwa sannan ɗayan ya ja, akwai a Ƙur'ani? Don haka manzon Allah sallallahu shi yayi wannan hukunci daga ƙashin kansa. Amma tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da hukuncin manzon Allah sallallahu, sai ya saukar da aya akan wannan, ya tsoratar da muminai kada su ɓata imaninsu. In mutum yana so ya zauna a matsayin mumini, to lalle in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci, to kada ya masa karan tsaye, kada ya kawo wani abu na opposition, ko ya ce dan me za a yi kaza, mu ba mu yadda ba, ai wannan ba adalci ba ne. Hukuncin manzon Allah sallallahu ba a siffanta shi da rashin adalci. Ƙarƙashin wannan ne al-Imamu Shafi'i yake cewa wa hadha al-qada'u, wannan hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alƙalanci, sunnatun min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
La hukmun mansukhun fil Qur'an, sunna ce, ba hukunci ne da da akwai shi a Qur'ani aka shafe shi ba. Kamar yau. Tayyib. Al-Imam Shafi'i ya ci gaba yake cewa walaysa hatman fil Qur'an. Wannan hukunci da alƙalanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbace ba a cikin Alƙur'ani yake ba. Wa ma'a zalika, tare da haka, Alƙur'anu ata yuharridu ala al-inqiyadi lahu, sai ga Ƙur'ani ya zo yana gwarzantarwa, yana zaburarwa, yana kira ga lalle ai koyi da wannan hukunci, a yi riko, a jawo zuwa ga wannan hukunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai mun fahimci kissan nan, za mu gane wani abu. Kai a matsayinka na bawan Allah, imaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai inganta ne kawai in ka yadda duk abin da ya faɗa shine daidai, in ka yadda duk hukuncinsa shine adalci, in ka yadda duk labarinsa shine gaskiya. In aka samu kokonto a zuciyarka dangane da labarinsa ko ka ce ƙarya ne, to ka soke imaninka da Muhammadu Rasulullah, kafirci ya zo. In ya hukunci ka ce baka yadda ba, shi ma haka. Haka nan idan ya yi alƙalanci tsakanin wani da wani kace ba adalci, to shi ma ka tuhumi kanka dangane da karɓarka ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka nan kada ka kawo wasu abubuwa a wani babi ko a wata karantarwa ko a wata falsafa ko a wata doka ta wani zamani, ka ce ai wannan ya saba wa ethics na kaza da kaza, ai idan aka yi haka to wannan ai ya nuna rashin adalci, wannan ai ya nuna goyon bayan ƙabilanci ne da ɓangaranci, wannan ya nuna san kai. In wani alƙalin ne ka iya masa haka, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda tabbacin cewa duk abin da ya yi daga Allah ne, to shi ba a yi masa wannan tuhumar. Gashi dai zahirin abin wannan kisar, inda zaka kalli zahirinta, inda zaka kalli zahiri, inda wani alƙalin ne ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama in yayi wannan, za a iya cewa eh to ko saboda alaƙar ne. Domin dama shi yasa a shar'ance yanzu in wani alƙalin ne a wata kotu sai abu ya shafi nephew ɗinsa irin wannan, wato ɗansa, ɗan wanda yake ɗan gwaggwansa misali irin wannan, aka samu wannan hukunci, in wani ne mai za a ce, za a ce i ƙwarai bai daidai ba, za a iya ɗaga ƙara ma a ce i saboda ya yi kaza, ya yi hukunci lisalihi ɗan uwansa, wato dangane da ɗan uwansa ya ba shi gaskiya alhali ba shi ne da gaskiya ba. Amma in manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tun da shi yana aiki da zahirin abin da ya gani, akwai kuma lokutan da Allah ke sanar da shi wani abu daban wanda a zahirin ba shi muka gani. Don haka in ya hukunci, abin da yake wajibi a kanka shine ka sallama, ka miƙa wuya, ka yadda wannan hukunci daidai ne. Shi yasa a cikin Suratun Nur Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mana halin munafikai, kamar yadda a cikin ƙarshen wannan surar ma bayan ya faɗi fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ai ya kawo mana munafikai waɗanda in aka kira su, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Allah maɗauki ya kawo mana kafin ya kai ga wannan ayar ne, kafin ya kai ga wannan ayar da wasu ayoyi ya faɗi wannan don ya nuna mana cewa ɗabi'a ce, hali ne na munafikai, idan an musu hukunci za su ce ba su yadda ba. A zamanin fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da wanda ya yi wannan shi baya cikin munafikai, yana cikin al'ansar. Shi yasa kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa hukunci irin na munafikai ko a tsine masa ko makamancin wannan ba, kamar irin yadda Ibnu Abi Balta'a Wanda ya je ya ba wa mutanen Makka labari, ko in ce ya rubuta takarda bai wata mata ta kai wa mutanen Makka cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan yana zuwa. Ai kun ga shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kafirta shi, bai sa shi a cikin munafikai ba, duk da sahabbai sun yunkura akan cewa yana cikin munafikai. Sayyidina Umar cewa a bashi dama ya sauke kansa, sai aka ce a'a, bari a tambaya. Sai da aka tuntube shi ya faɗi uzurinsa, uzurinsa kuma ya nuna ba wanda yake nufin wani mummunan abu ba ne dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko musulmi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙyale shi. Don haka saukar ayar akan wani ba ta nuna cewa yana cikin munafikai, muddin baya cikin munafikai din, amma aikinsa da yayi tun daga ranar bai ƙara irin wannan abun ba, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nusar da shi har an saukar da aya. Ashe dai karantar da mu ake cewa in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci to karɓa ake a miƙa wuya. To wannan hukunci ko bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai an same shi a rubuce cewa abu kaza in ya auku kaza za a yi, to wajibin mumini wa muminai su miƙa wuya su sallama. To a Suratul Nur Allah madauki ya gaya mana wasu maganganun, su ma akwai karantarwa babba a ciki dangane da munafikai, me suke yi in hukunci ya zo daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na. Suna cewa amanna billahi, mu mun yi imani da Allah, wa bir rasul, kuma mun yi imani da manzon, wa ata'na, kuma mun yi da'a. Thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalika. Sannan wani yanki daga cikinsu sai ya juya baya bayan sun yi da'awar wannan magana ta da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minin. Limadha? Li'annahum tawallaw an hukmi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda sun juya baya, sun rabu da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su yadda da shi ba. Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, Allah ya ci gaba da cewa in aka kira su zuwa ga Allah da manzansa, liyahkuma bainahum, ku saurari wannan, dan yi hukunci a tsakaninsu, idza fariqun minhum mu'ridun, sai ka samu wasu daga cikinsu munafikai kenan, mu'riduna, sai su bijire, sai mu ba ma son hukuncinsa. To duk wanda za a ce ga hukuncin Allah, ga hukuncin manzon Allah sun ce kai ba ma son wannan, to shi ma ya siffantu da waɗannan wato munafikai, da irin siffa ta munafikai. Wa in yakun lahumul haqqu, in kuma da haƙƙi nasu ne, ya atu ilaihi, za su zo gare shi, muz'inina, suna masu miƙa wuya. A fi qulubihim marad, suna da wata cuta ne a zukatansu, amir tabu, koko suna da kokonto dangane da Allah da hukuncin Allah, am yakhafuna, koko suna tsoro ne, an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, cewa Allah zai zalunce su, manzon Allah ma zai zalunce su. Alhaifu az-zulmu, mana ko tsoro suke za su samu zalunci, Allah zai zalunce su. Ku duba fa ku gani, a fi qulubihim marad, ashe alladhi ya'taridu ala hukmi rasulillah, ko kuma alladhi yu'ridu an hukmi rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala yuriduhu wa yufaddilu hukma ghayrihi, to shikenan ya zama yana cikin me? Fi qalbihi marad. Duk mutumin da baya son hukuncin Allah, baya son hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai a cuta a zuciyarsa, ko kuma akwai kokonto a zuciyarsa, bai yadda da Allah ba, bai yadda da hukuncin Allah ba, ko kuma Allah madauki yana tambaya, ko tsoro yake za a zalunce shi. Allah yana zalunci? Wama Allahu yuridu zulman lil ibad. Allah baya nufin zalunci ga bayi. Inna Allah laysa bi dhallamin lil abid. Allah madauki baya zaluncin bayinsa, ba inda Allah yake zalunci. Don haka Allah ba azzalimi ba ne. To haka manzansa sallallahu alaihi wasallama, shi duniyar ma bata dame shi ba, dan me zai zalunci? Me zai samu a duniya dan ya zalunci? Kuma baya zalunci. To shine Allah ya tambayi wannan, shin akwai cuta ne a zukatansu, ko kuwa kokonto ne a zuciyarsu, ko kuma suna tsoron Allah ko manzon Allah ya zalunce su? Bal Allah ya ce ula'ika humuz zalimun, masu tsoron a samu zalunci a shari'ar Allah su ne azzalimai. Duk wanda za a ce ga shari'ar Allah ga abin da ta ce, sai ce ai wannan ba zai yiwu ba, ba ma son wannan a zamanin nan, ba aikin zamanin nan ba ne.
Ya za a kawo mana shari'ar 21st, 7th century a 21st century, kamar da suke cewa? To wannan shine azzalimi, in ji Allah. Domin a cikin Alƙur'ani, a hukuncin Allah, haka nan a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, babu wani abu da yake zalunci ne. Labarin duka gaskiya ne, hukuncin duka adalci ne. Babu inda Allah ya zalunci wani. To mamallakin duniya me zai yi da zalunci? Wannan duniyar gaba ɗaya fa, ba wai duniya wannan da muke kai ba, duk abin da ka gani da duniyar nan da duniyoyi da taurari, rana da wata da duk abin da kake gani da wanda baka gani, duk fa Allah ne mallake su. In kai a saboda filinka, ina ce rigima ba ta wuce fili da gida da mota da abin hawa, ko ba haka ba ne? Da makamantan irin waɗannan abubuwa. Dan me za a yi wani abu da za a samu, ko a ce gado, wanda zai zo ya ce ai yanzu dan me ba za a baiwa mace irin abin da aka baiwa namiji ba, ai wannan zalunci ne. Me a cikin gadon gona, wanda kuma ba manzan Allah ne zai fa'idanta ba, Allah kuma mawadaci ne, ba buƙatar komai, dan yayi rabo ya ce a ba wane wane saboda shine mai riko, mai kula da gida, shine mai ƙarfin iko a gida, shine mai nemo abinci a ci, dan an ce a bashi rabo biyu. Ita kuma wadda nemo mata ake zama take kuɗinta dama tana tarawa ne dan biki, dan an ce a bata kashi ɗaya, me ya laifi a ciki? Wannan rashin adalci ne a cikin wannan. To amma sai ka ga yanzu masu sukan Alƙur'ani da sukan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna irin waɗannan maganganu da makamantansu. To sai shi waɗannan su ne azzalumai. To gashi ba mu ƙara zancen ba, sai Allah ce inna ma kana qaulal mu'minin idza du'u ila Allahi wa rasulihi. Kawai abin da yake zama zancen muminai, abin da ya dace muminai su faɗa, idza du'u, in an kira su, ila Allah, zuwa ga Allah, wa rasulihi, da manzansa, li yahkuma bainahum, dan su yi musu hukunci. Hukuncin wa yake yi? Kun ga nan an ce zuwa ga Allah da manzan Allah. Zuwa ga Allah, nususin da Allah sauka a Qur'ani. Alƙalancin a kira sunan wane da sunan wane su zo a gansu a zaunar da su, wa yake yi? Manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ya riga ya faɗi ƙa'idoji da wanda ya kaza shine mai kaza, wanda ya kaza shine mai kaza, suna nan a rubuce, wanda alƙalai a yanzu in sun tashi nan suke komawa. Duk wasu al'amura na alƙalancin musulunci daga hadithai aka nemo su da ijtihadi na malamai, duk na ƙoƙarin a ga an dace da adalcin Ƙur'ani da adalcin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba dan ai zalunci ba. To abin da yake wajibi, abin da ya cancanta ya zama maganar muminai in an kira su su zo ga Allah ya musu hukunci ko manzon Allah ya musu hukunci, an ya ƙulu, shine su ce sami'na, mun ji, mun karɓa, wa ata'na, mun yi da'a, mun miƙa wuya, wa ula'ika, waɗannan, humul muflihuna, su ne masu rabauta duniya da lahira. Sai Allah ya ce wa man yuti'i Allah wa rasulahu, duk wanda ya da'a ga Allah, ya da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah, wa yattaqi, kuma ya ji tsoron Allah. Dai tsoron Allah nan, bambanci tsakanin taqwa da khashiya duk kun sani. Al-khashiya shine khawfun da yake tare da ilimin wanda kake tsoro, shine khashiya. Yawa, taqwa kuma ita ce bin dokoki domin tsare kanka daga azabar Allah. To amma ita taqwan mukan saki baki dai haka mu ce tsoron Allah wajen fassara, amma asalin taqwa ba ma'anarta tsoron Allah ba, ba ma'anarta khawfu ba ko khashiya, amma ma'anarta sanya makari da iyaka da abin da zai kange ka daga azabar Allah ta hanyar me? Ta hanyar bin dokokinsa. In ya ce ka yi, ka yi, in ya ce ka bari, ka bari. To wanda ya yi wannan, fa'ula'ika humul fa'izun, waɗannan su ne masu cin nasara. Allah sa mu cikin masu cin nasara. Daga cikin waɗannan ayoyi, Suratul Ahzabi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran. Bai dace ba, bai kamata ba, ba daidai ba ne, laifi ne ga wani mumini namiji ko wata mummuna mace, idan Allah ya yi hukunci ko manzan Allah ya yi hukunci. Ku duba ku gani, Hukuncin Allah inda iya shi kawai ake so a gaya mana, da ba sai an ce wa rasulu ko, amma an hada da rasulu saboda maganar manzon Allah sun duk ko ina take maganarsa ce, kuma wajibi a aiki da ita, ko bayan rasuwarsa in an same ta wajibi da ita za a aiki. Mu koma man a rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me yasa inda sun wadatu da iya Qur'ani ba ruwansu da hadisai, me yasa in wani abu ya taso za su riƙa tambayar junansu, wane ne ya ji wata magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan kaza akan kaza? Sai wani ya daga hannu ya ce, "Ni na ji." Sayyidina Abubakar ya yi irin wannan da yawa, ya tambayi sahabbai, wa ya taba jin hadisi akan kaza? Sayyidina Umar haka. Sayyidina Umar yake cewa in matsala ta faru ya rasa fa yadda zai yi, yana tara almuhajiruna wal ansar, sai sai musu, to ni fa ga abin da ya faru, matsala tsakanin wani da wani, ko rikici tsakanin mata da mijinta, ban samu wani abu na nasi ba, wa ya taba jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Inda Qur'ani kawai za a wadatu da shi, ba za a koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ai da sai su yi hukuncin ba tare da in sun duba ba samu Qur'anin ba, ba samu wata aya a Qur'ani ba, da sai amfani da iya abin da ya sani, ba zai tambayi sahabbai mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ba. Don haka ashe sahabbai ba su fahimci irin wannan mummunar aƙidar ta maganar cewa Qur'ani shi kaɗai za a yi amfani da shi banda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aikinsa ba. To wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran, in Allah da manzansa sun yanke hukunci a wani lamari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zama cewa muminin nan da mummunan nan suna neman wani zaɓi daban banda wannan na Allah, banda na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai dace ba a samu mumini da wannan sifar. Kawai ko wannan ayar ta isa mutum ya girmama maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji cewa khiyara fa aka ce, al khiyara, me ma'anar khiyara? Second option ko third option zaka ce, in Allah ya hukunci, manzon Allah ya hukunci, ko kuma in guda ɗaya ne, Allah ya yi, manzon Allah ya yi, duk iri ɗaya. Wani ya zo ya ce sai ya nemi wani option ɗin daban, shine ma'anar alkhiyara. Wajibinka ka miƙa wuya ka ce kai, na Allah ɗin nan shine ƙarshe, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wajibin bi. Sai Allah ya ce wa man ya'si Allah, duk wanda ya saba wa Allah, wa rasulahu, kuma ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad dalla dalalan mubina, to lalle ya bata bata mabayyani. Ashe lalle a ce maka ga hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu kaza shine kaza, ka ce kai ba ruwanka da hadithi, ba ruwanka da maganar wani, to lalle hakika mutumin da ya wannan faqad dalla dalalan mubina. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa har yanzu, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula. Yawaddu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta kuma suka saba wa manzon, za su yi burin law tusawwa bihimul ard, ina ma a daidaita su da ƙasa, ai level ɗinsu da su da ƙasa su koma kawai yadda za a ce wa dabbobi kuni turaba, su ma a ce musu su zama turbaya. Yana daga cikin abin da Allah ya gaya mana a ƙarshen suratul Naba'i, ɗan adam saboda abin da zai gani ran kiyama zai ce law kuntu turaba, ya laitani kuntu turaba, ya laitani kuntu turaba, ina ma na kasance ƙasa. Wannan zaman da mutum har zai zo ana ce masa Allah ya ce ba zai bi ba, a ce manzon Allah ya ce ba zai bi ba, sai ya yi nadama kasancewarsa ma a duniya, ina ma ba a halicce shi ba, saboda makomar da zai koma. Allah tsare mu. To Allah ce fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin, me zai faru, yaya lamari zai kasance in mun zo daga kowace al'umma mun zo musu da shahidin, mai shaida gare su, wato annabinsu da zai musu shaida. Waji ina bika ala haula'i shahida, kuma mu zo da kai, ana gaya wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, mu zo da kai ala haula'i shahida, a matsayin mai shaida akan waɗannan mutanen yanzu, mutanenka. Yawma idhin, a wannan yini na ran kiyama, yawaddu allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa asawur rasula, kuma suka saba wa manzon. Me yasa suka kafirta? Saba wa manzon ne yasa suka kafirta. Za su burin law tusawwa bihimul ard wala yaktumuna Allah haditha, ba za su iya ɓoye wa Allah wani zance ba. A suratul Tauba har yanzu Allah madauki yana cewa alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, shin mutane ba su sani ba ne cewa duk wanda ya keta haddin Allah da manzon Allah, Fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha dhalika al-khizyu al-azim. Shin ba su sani ba ne cewa duk wanda yake ta haddin Allah, Allah ya sa doka ya ƙibi, ya ƙetara, ya tsallake, ya yi kullalewa da ita, bai damu da ita ba, to waɗannan mutane za su zama suna da wutar jahannama, kuma su masu dawwama ne a ciki, kuma sannan wannan haƙiƙa ƙasƙanci ne babba da zai same su. Sannan har yanzu a Suratu An-Nur Allah subhanahu wa ta'ala na cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi. Wallahi da za mu ci gaba, wannan ya isa shi kadai, ayoyin nan kawai a cikin Alkur'ani da suke maganar wajibcin abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba irin yadda su masu Qur'aniyun suke faɗi ba, suna tawilin duk wannan ayoyin da ake faɗi, sai ai zamaninsa umarnin ɗaya ne da na Allah, don haka a zamaninsa ake nufi, don haka saƙon guda ɗaya bayar. A yanzu kenan in ka ga gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ma'ana su ba ruwansu da wannan zancen, ba Allah ne ya faɗa. Wannan kuma duka jahilcinsu ga Ƙur'ani shine kai su zuwa ga wannan. Allah ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗannan da suke saba wa umarninsa lalle su kiyaye an tusibahum fitnatun, cewa fitina za ta same su. Babu matsala irin fitina a addini. Allah ya tuhumi ya wato ya fitine ka, ya fitini zuciyarka, ka ji cewa wannan addinin bai maka ba, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bai maka ba, wata rayuwar kake so daban, wata shari'ar kake so daban, wani abun kake so da ya burge ka na duniya shi ya fi damunka akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hakika kana da matsala, ka samu fitina a zuciyarka, au yusibahum azabun alim, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta shafe su. Allah ya tsare mu. To amrullahi ɗin nan, amrun an amrihi, ba Allah ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi. Amrul rasuli aina huwa? A ina umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Yana cikin hadisai, yana cikin hadisai, domin duk abin da ke cikin Alkur'ani wanda muke karantawa yanzu umarnin waye? Umarnin Allah ne. Tare da Allah ya gaya mana cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya da'a ga manzo to ya da'a ga Allah subhanahu wata'ala. To umarni dai na manzon Allah a ina ake samun sa? Ana samun sa ne a cikin hadisansa, ba a cikin ayoyi ba. Ayoyi dukkan su maganar Allah ce. Ina maganar manzon Allah sallallahu tana nan, an rubuta, an ruwaito riwayatan wa dirayatan, kuma malamai sun yi aiki akai, sun tabbatar mana menene ya inganta, menene kuma bai inganta ba. Ka ajiye wanda bai inganta ba saboda malamai sun yadda bai inganta ba, ba saboda hankalinka bai karɓa ba, ba saboda hankalinka bai karɓa ba, a'a, saboda malaman da suka san ilimin sun faɗi cewa wannan bai inganta ba. Insha Allahu ta'ala, ban sani ba ko kafin mu ƙare wannan tattaunawar ma iya taɓo wani abu na tarihin yadda aka tattara hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da 'yan mintuna ne, mu ɗan jiya wahalar da malamai suka sha. Wani ya ɗauka kawai irin wannan littafan ne da mutum zai ɗauka na soyayya, mutum ya rubuta, ko novel haka kawai mutum ya rubuta zancen kansa da ƙwaƙwalwarsa. Ba haka aka tara hadithan nan na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wahala aka sha, wahala aka haddace wasu, aka rubuta wasu, kuma har Allah maɗauki ya tsare mana su har suka zo mana. Amma saboda rashin rabo mutum ya ce yanzu ba su yake so ba. Allah kyauta. Muna cikin wani zamani ne da fitintunun waɗannan abubuwan suka yawaita, shi yasa wani baya ganin girman abun. A zamanin da da suka ga girman abun, irin abun da suke wa mai irin wannan ra'ayin, za mu zo mu ji a tarihi insha Allah ta'ala, mu ji yadda suka yi musu. Allah maɗauki har yanzu yana cewa a Suratu Muhammad, ko in ce kafin nan, a ƙarshen Suratul Ahzabi, Allah yana cewa inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyyan wala nasira yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa mene wa ata'na ar-rasula. Nan ne zancen yake. Wato lalle Allah ya tsine wa kafirai kuma ya yi musu tattalin sa'ira, wuta mai ƙona mutum, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta, abadan, har abada, la yajiduna waliyan, ba za su samu masoyi mataimaki da zai taimake su ba, wato wanda za su samu wani mai son su, Wala nasiran, ko wani mataimaki duk ba za su samu ba. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, ranar da za a riƙa jujjuya fuskokinsu a cikin wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka tsaya wata ranka kalli yadda mai ƙosai take juya ƙosai, mai waina take juya waina a tanda, inda wainan nan jikin ɗan adam ne, ka ji me ake ji. To wannan fa wuta ta duniyan nan ba ita ba, ta lahira, wutar jahannama, za a riƙa jujjuya fuskar waɗannan mutane. Ya ƙulu ga abin da za su riƙa cewa a wutar: ya laitana, babbar kalmar nadama kenan, ya laitana, kai canmu, ina ma dai a ta'ana Allah, mun yi da'a ga Allah a yayin da muka rayu a duniya, ya ce ai da'a gare shi. Duk wanda bai bi Allah ba, wallahi sai yayi nadama ran kiyama. Duk wanda bai bi manzon Allah ba, shi ma sai yayi wannan nadama. Ina ma a ce mun bi Allah, ina ma a ce mun bi ar-rasul, wannan manzo da aka aiko mana. Ashe bambanta wannan da'a da aka yi ya nuna umarnin manzon Allah sallallahu duk inda aka same shi to daidai yake da umarnin Allah subhanahu wataala ta wajen wajibcin abi, domin Allah ne ya wajabta abi. Ka kula da wannan wurin, Allah ne ya wajabta abi, ba cewa iya manzon Allah, wato iya Qur'ani da aka saukar zamanin manzon Allah shi kadai ba, a'a, duk umarnin manzon Allah sallallahu muddin ka same shi to wajibinka ka bi shi irin yadda ka bi maganar Allah. A suratu Muhammad Allah madauki na cewa innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah wa shaqqu ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda lan yadurru Allah shay'an wa sayuhbitu a'malahum. Lalle waɗanda suka kafirta suka kange mutane daga hanyar Allah, wa shaqqu ar-rasula, kuma suka saba wa manzo, shine ma'anan shaqqu, ai war rasulu fi shaqqin wa hum fi shaqqin, shine asalin wannan kalmar. Suna wani tsagi, manzon Allah ma yana wani tsagin daban, yana gefe, su kuma suna gefen da ba nasa ba, shine ma'anar mushaqqa. Amma asalin ma'anar kalmar shine sabawa. In ya ce ku yi nan su ƙi, kaga ashe sun raba, sun yi hannun riga da shi, sun raba gari, kowa kama hanyarsa, inda yake daban, inda suke daban. To waɗanda suka yi wannan, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan ko shari'a ta bayyana gare su, to mu ji lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah da komai ba, wasa yuhbitu, kuma lalle Allah zai bata a'malahum, ayyukansu. A suratul Mujadala har yanzu, innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayyinatin walil kafirina azabun muhin. Malamai suna cewa walil kafirina nan ishara ce zuwa ga waɗancan alladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, su ma masu keta haddin Allah, su saba wa Allah, su saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce suna da wato azaba ta wulakanci. Sannan innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin, ya ce suna cikin makaskanta, duk a cikin suratu al-Mujadila. To ya uwa musulmi, wannan su ne iya abin da za mu iya tsayawa a kansu na waɗannan ayoyi, ba wai saboda su kenan ayoyin ba, amma akwai ayoyi da dama da suke magana akan wajibcin abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a riƙo da sunnarsa, maganarsa, aikinsa, taƙiririnsa, da duk abin da ya zo na siffarsa ta halitta da siffarsa ta ɗabi'a da ta'ada, da kuma duk abin da yake cikin rayuwarsa, to ma'akhadh ne, ko in ce masdar ne da yu'khadhu minhu at-tashri'u, abu ne da za a ɗauko shari'a daga cikinsa, sawa'un a babun aƙida ko a babun fiƙihu, babu bambancewa. Duk abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi kaza, ya faɗi kaza, an yi kaza a gabansa, an ruwaito asira dangane da ɗabi'arsa, halayensa, jikinsa da sauransu, to duk wannan addini ne, wajibi a ɗauki addini a ciki. To da ko in ce na ga mafi yawa da malamai da suka yi rubutu a wannan fanni na magana akan muhimmancin sunna da cewa hujja ce a shari'a, wasu ba duka ba, sukan ce in an gabatar da hadithai, ayoyi daga Alkur'ani da suke nuna wajibcin abi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai aiki da karantarwarsa, Ɗauki addini daga gare shi, to waɗannan ayoyi sun wadatar, ba a buƙatar, in dai kana raddi ne ga 'yan ƙur'aniyun, to ba buƙatar ka kawo hadithai domin su dama ba su yadda ba. Haka ne ko? Eh, to amma ni kamar yadda na ambata mana, ina so kafin mu kai ga raddi, mu ɗin mu gina kanmu. Shi yasa wannan muhadara da muka ɗauko ba ta raddin ba ce asali, a'a, ta mu masu sun wanda suka yadda da sunnar, musan muhimmancin sunnar ma mu riƙe ta tukuna, kada guguwar waɗancan abubuwan a rashin sanin hadithan da ayoyin sai ta iya kwasar wani daga cikinmu. Don haka muhadara ce ta asiliya kafin zancen abin da za mu yi na raddi da tarihi da sauransu ɗin, insha Allah ta'ala. Don haka za mu tattauna akan hadithai da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke wajabta a yi aiki da sunna. Abin da ya shafi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai hadithan shi ma suna da yawa, irin yadda muka ga ayoyin Alqur'ani da yawa. Amma akwai hadithai da suka yi magana akan ita sunna a matsayinta na sunna da bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗaukar addini daga gare shi. To za mu ɗan takaita kan wasu da wasu malamai suka ambata, kuma suna nan dai a cikin masadir na shari'a, insha Allah ta'ala za mu fa'idanta da su. Hadithin da za mu fara magana a kansa daga cikin waɗannan hadithai shine hadithin Amr bin Ma'adiyakrib radiyallahu ta'ala anhu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: "Ala inni utitul kitaba wa mithlahu ma'ahu." Ala, ku saurara, ni da kuke gani an bani littafi, alkitaba wa mithlahu ma'ahu, da kwatankwacinsa tare da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An bani mene? Alkitab. Me alkitab? Alqur'ani. Na ambata mana makon da ya gabata cewa wasu malamai suna cewa in an ce alkitab a wasu wuraren zai iya ɗaukar duk abin da aka rubuto na wahayi, ko wanda aka dangana wa Allah ko wanda aka dangana wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma aka ce ƙur'ani, to baya nufin wani abu in ba ƙur'ani. Amma an ce alkitab zai iya ɗaukar ko ma ba a ce wa mithlahu ma'ahu ɗin nan ba, in muka ɗauki wannan fassara. To ballantana nan an ce inni utitul kitaba, to nan sai ka ce ƙur'anin ake nufi, tunda ya ce wa mithlahu ma'ahu, wanda shi ita ce sunna. Me ma'anan wa mithlahu ma'ahu? An bani littafi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mithlahu, da kwatankwacinsa, ma'ana da wani littafin, ma'ahu, tare da shi. Ba wai kwatankwacinsa tibqal asli, yadda wannan yake haka wancan yake ba, ma'ana wani littafin shi ma tare da shi. Ala, sai ya ci gaba ya ce, ku saurara, yushiku rajulun, an kusa a samu wani mutum, wanda wannan malamai sun ce alama ce ta annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle Allah ne ba shi labarin wani abu da zai auku kafin tashin alkiyama. Za a samu wani mutum shaba'an, ya ci ya ƙoshi, ya yi dimdim da shi, ya ƙoshi tim, ala arikatihi, akan karagarsa, ya ci ya ƙoshi, ya kishingida akan karagarsa, yana zaune. Ya ƙulu, sai ku ji yana cewa: "Alaikum bi hadha alquran, ku yi riko da wannan alqur'ani, fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu, abin da kuka samu a cikinsa na halal to ku halatta, wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu, abin da kuka samu a cikinsa na haram, ma'ana in an haramta wani abu ko ma ku ce haram ne. Ala la yahillu lakum lahmul himari ahli, ya ce ina gaya muku ku saurara, cin naman jakin gida bai halatta ba gare ku. Kuma kar ku manta mun yi magana akan wannan, har wannan misalin muka bayar ko, daga cikin abubuwan da suka haramta ta hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Jaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa jaki na gida. Wala kulli dhinabin min as-sabu, da duk wani abu mai akaifa daga cikin namun daji, shi ma ba a ci. Wanda duk yake cin naman ɗan uwansa, ko wani mai akaifa dai mai farauta wanda yake cin nama daga cikin namun daji, sawa'un a jinsin masu ƙafa huɗu suke ko masu ƙafa biyu ko masu fuffuke, inda yana da mikhlab, yana farauta kuma yana cin nama, to ba a cinsa. Sannan sai ce wala luqtatu mu'ahid, ko kuma mutum ya ce ya tsinci, ma'ana an haramta cin tsintuwa. In an samu tsintuwa to a je a yi cigiya, kada kawai a cinye ta. Mu'ahad, mu'ahadin ne wanda yake kafirin amana wanda aka yi alkawari da shi. Yau illa an yastaghniya anha sahibuha. To hadde zuwa ƙarshen hadithin. Wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadithin nan ya nuna mana cewa me akwai Qur'ani, akwai kuma abin da ba Qur'ani ba, kuma duk an bashi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin wannan hadithi na al-Miqdam, kai al-Miqdam da zuna shi Amr ko al-Miqdam ibn Ma'ad Yakrib. Yawwa, a wannan hadithi al-Imam Abu Sulaiman Hamd ibn Muhammad al-Khattabi, wanda ya rasu a shekara ta 388, mai sharhin Abu Dawud, ya sunan littafin Ma'alimus Sunan. Yawwa, Ma'alimus Sunan na al-Khattabi, sunansa Hamdu, sunansa Abu Suleiman, ba Hamad ba, Hamd, shi haka yake, Hamd ibn Muhammad al-Khattabi. A sharhin wannan hadithin ku saurari abin da yake cewa. Yana cewa utiyal kitaba, an baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama littafi, wahyan, a matsayin wahayi, yutla, wa utiya min albayani mithlahu, an bashi wahayi da ake karantawa, shine Alqur'ani, an bashi kuma daga cikin bayanin Alqur'anin mithlahu, kwatankwacin Alqur'anin, wato hadisai kenan. Ai udhina lahu an yubayyana ma fil kitab, ma'ana an bashi izini yayi bayanin abin da ke cikin littafin. In kuwa an bashi izini, waye bashi izini? Allah. To yaya za a bashi izinin yayi bayanin littafi, yayi sharhin littafi, sai yanzu ka zo ka ce kai za ka bi littafin, ba za ka bi sharhin littafin ba? An fahimci wannan? Yau don haka ba daidai ba ne. Al-Khattabi ya ce fa ya ummu wa ya khus. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi magana ta'amimi, ya faɗi wani abu am, wa yukhass ko wa yakhus ko wa yukhassis, ko kuma ya khassasa wani nassi in ya zo a Ƙur'ani amman, fa yukhassisuhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma wannan mun yi magana a kansa wajen maganganun ko sharhin maganar al-Imamu Shafi'i wajen alaƙar sunna da Alƙur'ani, da yadda alaƙar take ta bayani da taksisi da ta'amimi da sauransu, kamar da in ba ku manta ba. Wa yazidu alaihi, ya ce har yana ƙari a kansa. Kun ga da yana ƙara mana bayani akan abin da muka karanta na maganar al-Imam Shafi'i na yadda Alƙur'ani yake da ko sunna take da Alƙur'ani. Wa yashrahu ma fil kitab, kuma yana sharhin abin da ke cikin Alƙur'ani. Fa yakunu, duk wannan zancen sa ne bai ƙare ba. Fa yakunu fi wujubil amali bihi wa luzumi qabulihi ka adh-dhahir al-matluw min al-Qur'an. Sai ya zama wannan bayanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato hadithansa, sai su zama wajen in ana zancen wajibcin ai aiki da shi, wajibcin a lazimci karɓarsa, tilas ne a karɓe shi, to daidai yake da al-zahiril matlu, da wannan zahirin Alƙur'ani da ake karantawa, in ji al-Imam al-Khattabi. Da haka ashe ba zance na wai mutanen zamanin nan ko a dangane a ce ko su Ibn Taymiyya Wahabiyawa, duk fa mai sukan sunnan nan fa ba maganar Muhammad bin Abdul Wahhab yake da Ibn Taymiyya ba, asalin musuluncin ne bai masa ba yake sossoke shi. Da haka duk maganganun malaman musulunci can na baya, shi yasa za ku ga yanzu masu irin wannan aƙidar, wanda wani daga cikinsu ya ma fito ya ce shi ya ma ba ruwansa dama da sunna, dama kuma ba a cikin ta yake ba, ya yi watsi da sunna tuntuni tuntuni.
Shi'ancinsa yake yi, sai daga baya, bayan ya tura wa mutane shubuhohi, wai shi ya rabu da sunna. Dama aslan ba abin da ya haɗa shi da sunna, sunna dai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya jama'a, maganar nan ba magana ce ta wasa ba. In dai mutum musulunci zai yi, musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to wajibinsa aiki da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi na biyu, hadithin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala an. Wancan hadithi Abu Dawud ya ruwaito a Sunan, a Kitabu Sunna, babu nahyi anil jidali fil Qur'an ko aljadal fil Qur'an. Hadithi ne kuma ingantacce. A hadithin Ibn Abbas yana Alhakim ya ruwaito shi kamar da za mu gani, yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, taraktu fikum amrayni. Wannan na Anas ne, ban zo kansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inni qad taraktu fikum ma in i'tasamtum bihi falan tadillu abada. Na bar muku wani abu wanda in kun yi riko da shi to ba za ku bata ba har abada. Kitaballahi wa sunnata nabiyyihi, littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu Shi'a suna kawo wata riwaya da ta zo a Tirmidhi, su ce kitabullahi wa itrati ko wa ahli baiti, sai su ce kuma wai rawahu Muslim. Wani coge da suke yi, za ku riƙa jin kuna jin maganganun malaman Shi'a, coge ne. Na wannan riwaya ta Muslim ita ce mai wa itrati, amma ta Tirmidhi, amma ta Muslim magana yayi akan ina muku wasiya da Qur'ani, ya daɗe yana magana a Qur'ani, sannan kuma sai ya ce wa ahli baiti. Wasiya bi ahli baiti ma'ana a kula da su, a ba su haƙƙinsu, a girmama Ahlul Baiti, amma ba wai Ahlul Baiti su zama masdarin addini ba. Babu wani musulmi da ya taɓa fahimtar wannan abu. Ahlul Baiti ba su ne masdarin addini ba. Ko ba ku gane zancen ba? Shi'a ne suka fahimci wannan, wai Ahlul Baiti su ma masdari ne. In kun san me ake nufi da masdari? Ai source na karɓo addini. To Ahlul Baiti ai ba masdar ba ne, ba source ba ne na ɗauko addini. Domin Ahlul Baiti al'umma ce, jama'a ce, mutane ne daban-daban. A cikinsu akwai masu ilimi, akwai wanda ba su da ilimi. Don haka ba za ka ce ilimi gaba ɗaya addini ya koma gun Ahlul Baiti ba. In ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, sai aka rawaito daga wani daga cikin Ahlul Baiti ya ce kaza, kuma kaza ɗin nan nasa ya saba wani manzon Allah, wanne zaka bi? Don haka ashe wannan magana ta manzon Allah sallallahu ta Sahih Muslim da ya ambata, za mu zo kan waɗannan da shubuhohi. Abin da yake nufi a kula da Ahlul Baiti ne, ba maganar a ɗauki Ahlul Baiti a matsayin masdari ba. Yawwa, don haka a riƙe littafin Allah kuma a girmama Ahlul Baiti. Amma magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce asali. Mu koma mu gani fahimtar sahabban su da suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar da ya fahimci wannan hadisi na Sahih Muslim, ko in ce wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda daga baya Sahih Muslim ya tara a littafinsa, hadisin manzon Allah sallallahu da ya faɗi wannan muhimmancin Ahlul Baiti. Sayyidina Abubakar tuntuni yake girmama Ahlul Baiti, duk abin da zai yi sai ya fara da Ahlul Baiti. Kuma shi yasa wata ran har zai zo ya ɗauki Hassan, Hassan ɗan Ali ibn Abi Talib, haka zai ɗauke shi ya ɗora a kafaɗarsa yana wasa da shi, har yana cewa da manzan Allah ya yi kama bai kama da Ali ba. Sai na Abubakar yana wasa da Hassan yana cewa da manzan Allah ya yi kama bai kama da Ali ba, saboda dai nuna muhimmancin wannan jika na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda baya san Ahlul Bait zai maka wannan. Kuma sannan ya ɗauko duk wani abu na taimako da mai kullum ga Ahlul Bait. Kun san Hassan, malamai suna cewa yana kama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga kansa zuwa ƙirjinsa. Yadda ka ga na manzan Allah haka Hassan yake. Daga ƙirjin kuma zuwa ƙasa, shi kuma Husaini ya kama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta wannan. Duk wa ya ruwaito mana wannan? Duk wannan ba a littafan Shi'a za ka same shi ba, a littafan sunna ne.
Wanda ba sa son Ahlul Bait za su ruwaito maka waɗannan maganganu? Don haka wani zance ne na tatsuniya da zaka ji. Ina duk hadithan manzon Allah na koyar da tauhidi, na koyar da imani, na koyar da sunayen Allah da siffofin Allah? Ina duk hadithai da suke koyar da tsarki da alwala? Ina duk hadithai da suke koyar da sallah da sauransu? Dukkanin waɗannan hadithai daga ina aka samo su? Duka daga manzon Allah. Sai a ajiye su, sai a koma gun ahlul baitin yanzu da suke cewa a littafan Shi'a babu wani wanda ya ruwato daga gare su. Mafi yawan wanda suka ruwato daga ahlul baitin makaryata ne, wanda su a cikin littafan suke karyata su, sai wani makaryaci ne, Allah ya tsine masa. Su ce an ruwato daga Ja'far Sadiq ya ce wani makaryaci ne, bai taba ganin ɗansa, ya ce wani makaryaci ne, bai taba ganin babana ba, amma kuma yana ruwaya daga baban nasa. Ja'far Sadiq ya faɗa ya ce wane makaryaci ne, bai taba ganin babana Albaqir ba. Shine abin nan Ja'far, abin nan wane ne, Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, shine Albaqir. Duka waɗannan abubuwa suna nuna mana, ya'yan uwa, hadithan manzon Allah suna su ne masdarin da za a yi addini da su, su ne masdarin da za a addini su. Waɗannan tarkace tare-taren da Shi'a suka tara suke cewa su ne Ahlul Baiti, daga baya suka haɗa su, ba daga zamanin su. Ahlul baitin waɗanda suka rayu da malaman zamaninsu, akwai riwayoyinsu suna nan a cikin littafan sunna, domin an yarda da su a matsayin malamai. Ja'far Sadiq ya yi zamani da malamai, manya-manyan malamai daga cikin atba'u tabi'in, su Abu Hanifa. Wasu suna magana Abu Hanifa ya karatu gunsa ko sun yi zamani guda, ko Imam Maliku, tunda a shekara ta 158 ya rasu, a 40 kai da takwas ya rasu. Kaga ashe kenan sun rayu da wasu daga ciki. Al'imamu abin nan Shafi'i 150 aka haife shi, Abu Hanifa shine ya mutu 150, Imamu na Malikun 94 aka haife shi, ya rasu 179. Kaga a wannan ariyar sun rayu da shi, kuma yadda ake ɗauko ilimi a wurinsu, su ma shi ma an karɓi ilimi a wurinsa. Mene lokaci ya ƙare? Ta mu gama hadisan mu. An karɓi hadisai a wurinsa irin yadda aka karɓa daga irin waɗannan manyan malamai. Don haka shi ma malamin musulunci ne, malamin sunna ne. Tatsuniya ce cewa akwai wata mazhaba sunanta Ja'fariya. Wannan mun sha zancen da a darasinmu na Minhaji Sunna, malamai har sun rubuta littafai a kai cewa akwai mazhaba sunanta Ja'fariya, a dangana Ja'far Sadiq sunansa tatsuniya. Yawwa, Imam Ja'far Sadiq malamin Ahlus sunna ne, malami ne a cikin malaman sunna. Amma duk abin da aka tattara a cikin littattafan su Alkafi ne, Al-Istibsar da ma la yahduruhu al-faqih, da waɗannan littattafai na Shi'a, tare-tare ne daga baya da aka taro su, aka harhaɗa, aka jojjona ta hanyar waɗannan Ibn al-Hakam, su Aljawaliki da Ibn Salim, wanda ko Ibn Salim kai Aljawaliki, waɗanda an san su tabbatattun makaryata ne, Allah ya tsare. To mu cike da hadithin Al-Irbad ibn Sariya, wanda duk kun san shi. وأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما بعد صلاة الغداة موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، فقال رجل: إن هذه موعظة مودع. وترانا من زن الله صلى الله عليه وسلم، الإرباض yake cewa yayi mana wa'azi, wa'azi mai shiga jiki, mai ratsa jiki, wanda har sai da idanuwa suka zub da hawaye kuma zukata suka raurawa. Sai wani mutum ya ce: "Inna hadhihi mau'izatu muwaddi'in." Wannan ai wa'azin mai ban kwana ne. Ma'ana wannan maganar kamar manzon Allah sallallahu yana gaya mana wani abu ne na ƙarshe-ƙarshe wanda bayan shi ba za mu sake ganin sa ba. Shine ai kun san dai hadisin yadda yake a wancan lafazi da ku haddace na Arba'un Nawawiyya, ka annaha mau'izatu muwaddi'in fa ausina, ko yawwa. Sai ya ce: "Fa bimadha ta'ahadu ilaina ya Rasulullah?" Shine wannan dai ma'anarsa ɗaya da fa ausina, me za ka yi mana wasiya da shi? Qala, sai ya ce: "Usikum bi taqwallah." Ine muku wasiya da tsoron Allah, ku bi dokokin Allah. Was-sam'i wat-ta'ati, ku bi shugabanni, ku saurari zancensu, ku yi musu da'a, kar ku zama 'yan tawaye. Wa in abdun habashiyun, shugabannin nan wanda aka ɗora muku, ko da bawa ne ba habashe baki ya zama shugaba a kanku, to ku yi masa da'a. Fa innahu, domin kuwa, man ya'ish minkum A cikin ku duk wanda ya rayu wani lokaci nan gaba, yara ikhtilafan kathira, to zai zo ya ga saɓani mai yawa a tsakanin mutane. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina kashedinku daga bin wato fararrun abubuwa, kar ku bi fararrun abubuwa. Fa innaha dalalatu. Ina karanta wannan lafazin da ke gabana ne, kila na san ɗaya lafazin da ku haddace ba wannan ba ne. Fa innaha dalala, waɗannan fararrun abubuwan duk bata ne. Faman adraka dhalika minkum, duk wanda ya riski wannan a cikin ku, fa alaihi bi sunnati, to yayi riko da sunnata. Waye zai zo ce maka wai ba wani abu mai suna sunna? Shi yasa suke dagewa sai sun ce wannan hadisin in ba su, domin in suka ce ba su yadda da hadisai ba, shine zai ba su damar su karyata duk abin da suka ga dama. In kuwa za su yadda da hadisai, to haƙiƙa ba zai yi mutum yi musulunci babu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, kuma ku riko da sunnar khulafa'ir rashidin, shiryayyu masu shiryarwa, addu alaiha bin nawajidh, ku riko da ita da haƙwarenku, ku riko riko mai ƙarfi yadda ba za a iya fusge ta daga hannunku ba. Shine ma'anar ku riko da haƙori, domin duk wanda ya riƙe abu in kai haka ka riƙe shi sako-sako, yanzu nan za a fusge ko ya faɗi. To duk abin da ba ka so a ƙwace maka shi, to da gaske za ka riƙe shi. Don haka mai riko da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan shi zai taimaka mana. To dole mu tsaya a nan ɗin insha Allah ta'ala. In Allah waɗannan mu taƙaita gare su, in Allah kai mu zaman mu na gaba, sai mu fara da wasu abubuwan ko dalilai na hankali ko kuma darurar cewa lalle sai an yi aiki da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin addini ya yiwu insha Allah. Sannan sai mu shiga zancen tarihi na waɗanda suka fara inkarin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara shiryar da mu, Allah ya bar mu akan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare mu daga karkacewa, duk wata shubuha a zuciyar mu Allah ya mana maganinta, Allah ya tsare addininsa, Allah ya tsare littafinsa da sunnarsa. Duk wanda suke so su yaƙi littafin Allah da sunnar Manzon Allah da shari'ar Allah da kuma addinin musulunci gaba ɗayansa, muna roƙon Allah maɗauki ya mai da sharrin su kansu. Allah kuma ya sa musulmi su ƙara faɗaka, su ƙara zuwa su yi karatu don su ba da kariya ga wannan addinin. Kada su zauna a yi ta wasa da ƙwaƙwalensu suna zaton wani abu gaskiya ne, alhali ko sarab ne, wato ƙawalwalniya ne, ba shi da haƙiƙa. Allah subhanahu ta'ala tabbatar da mu akan yaƙini bisa aƙidunmu da aikinmu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.